Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Awal Ibrahim Kurmin Mashi. Ni ne sakatare na Sa'a Yam Dealers Association of Nigeria, Maraba Branch.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar wannan kasuwa da ma yadda kuka fara kasuwanci a cikin.
To, alhamdulillahi, wannan kasuwa asalinta daga yadda muka fara kasuwanci, mun fara tun daga Wuse Market ne, wanda at least tun wajen za a iya cewa tun 1993-94 wanda aka fara creating association din. To, unfortunately, da lokacin da aka zo da aka fara ginin Wuse Market, sai aka tura mu zuwa Orange New Market. Da muka koma New Market, to bayan da aka zo wajen 2003, 2004 har zuwa 2005, to da Nasiru El-Rufai ya zo yana demolition da yake ɗanye na harkokin da suka shafi kasuwanni na renovating na Abuja, to sai aka demolition ɗin kasuwa. To daga nan sai muka taso, sai muka dawo Maraba. So da yanayin difficulties na zaman cikin garin Abuja, ka san yanayin yadda abubuwa suke. Da muka dawo Maraba, to muna nan a Maraba har iza hazar yau ɗin nan. Kuma alhamdulillahi, bakin gwargwado abubuwa sai dai mu ce san barka. Lalle kan Abuja da muka baro ta, ba mun baro ta gaba ɗaya ba ne ba. So dukkan mutanen Abuja din da environs ɗinsu nan suke zuwa sayan kaya a wannan kasuwa ta Orange Market. So haka alhamdulillah, gaskiya sai dai mu gode wa Allah da ya ba mu iko da wasu abubuwa da muke ci gaba da tafiyar da su a harkokin kasuwanci.
Ranka ya daɗe, me ya ja ra'ayin ka shiga wannan kasuwanci?
To, sana'ar doya sana'a ce da take da muhimmanci ga al'umma. Saboda ni dai asali na tashi kusan zan ce a cikinta, tunda mahaifina sana'arsa kenan. To kuma mu ma mun zo bakin gwargwado da muka zo bayan mun gama karatu, saboda yanayi na rayuwa, ka san yanayin yadda harkoki suke da kuma abubuwan da rayuwa take tafiya a ciki. Kakan dubi hagunka ne ka dubi dama. An ɗan ƙoƙari yadda za a samu ayyuka, ayyukan ba samu ba, sai muka ci gaba da yin kasuwancin tunda muna tare da mahaifanmu, mun ga kuma yayin da suke. Saboda haka muka ɗora daga inda suka ajiye.
Wane irin ci gaba kuke bayarwa ƙungiya da matasa a wannan kasuwa?
Alhamdulillahi, a taƙaice wannan guri yana tare da matasa tun daga muna da categories na harkoki irin na kasuwanci. Na farko dai akwai dealers, wanda suke su ne main ƙashin bayan kasuwa. Na biyu akwai wholesalers, wanda su suna biyo baya, wanda suke zuwa su siyo daga daji su kawo. Na uku akwai retailers, wanda waɗannan su kuma su ne suke kasawa, wasu kuma suke ɗauka a baro suna shiga cikin kasuwa. Dan yanzu ina ganin aƙalla ba a ƙasar ba muna da masu barika sama da 1,800 wanda suke ma'amala da doya wurin daga nan Maraba zuwa cikin garin Abuja, wanda at least duk suna kuma under control ɗinmu ne. Bayan haka, a wajen ɓangaren matasa muna da dealers boys waɗanda suke aiki a ƙarƙashin diloli, wanda za ka samu sama da mutum 300, wanda duka mu ne muke ba su kulawa. Bayan haka kuma akwai 'yan saukale wanda suke leburori ne, wanda su da registered members ɗinmu, su ma za a samu kamar 150. Bayan haka kuma akwai 'yan baro wanda su ne category na ƙasa, wanda su kuma aikin su idan an siya su kwashe, su ma suka yi, kuma duk suna under control ɗinmu ne, wanda su ma za su iya kaiwa kamar mutum 150 zuwa 200. To bakin gwargwado gaskiya muna dealing da matasa kuma muna ba su ayyukan yi, kuma muna iya ƙoƙarin haɗa gwiwa da gwamnati domin saboda halin da ake ciki na tsaro na abun nan, duk wanda za ka gani a kasuwar mu zai zama yana da rijista. Gwamnati mu mun san da shi kamar yadda gwamnati ta san da mu, kuma ba ma wasa da wannan. Insha Allah muna ta bakin gwargwado domin mu taimaka ma ƙasa saboda yanayin da ake ciki na tsaro, insha Allah.
Ko akwai abin da yake kawo muku koma baya?
Koma baya, eh, gaskiya ka san da inda kasuwanci yake zaka samu akwai abubuwa da dama, especially kaman challenges da muke facing bai wuce challenges irin na kasuwanci ba. Wata ran ka saida ma wani ya faɗi, ko kuma ka saida ma wani ya gudu da kuɗin. To amma duka waɗannan abubuwa ne da an saba da su a kasuwa. Za ka iya ka ga yau da kullum an yi harkoki da mutane, ana tare da su, amma za ga wani ya sayi kayanka bai biya ka ba, ya tafi da kuɗin. To gaskiya muna facing irin waɗannan challenges ɗin. So da za ka ga mutum ya zo bai da kuɗi, amma za a sayar masa da kayan, amma daga ƙarshe kuma za ka ga cewa an zo an ɗan samu difficulties na rayuwa. Wannan kuma kasuwanci, challenges ne na kasuwanci, wannan ba da baƙon al'amari ba ne ba. Amma muna ta ƙoƙarin mu overcoming ɗin wannan abubuwan saboda yanayin zamani da ake ciki.
Wane kira kake da shi ga 'yan kasuwa da masu kansu kwastomomi a matsayin ka na
To, a gaskiya dai, magana ta gaskiya, shi komai da za ka yi shi, riƙe amana shine ƙashin bayan nasara. Duk wanda ka ga ya samu ci gaba a rayuwa, to ya yi ƙoƙari ya riƙe amana. Kai da aka saida maka baka da ko kwabo, ko kuma ka zo da 'yan kuɗinka kaɗan aka sayar maka, to kai ƙoƙari wanda ya sayar maka ɗin nan ka biya shi.
Shine zaman ka lafiya. Zaka shawara da muke ba wa kwastomomi shine sun sayi kayan mutane su rinka ƙoƙari yanayin yadda ake samu ana yadda aka baka kai ma ka bayar, domin harka ce da mu muke yin ta, dole akwai bashi a cikinta. So da yanayin mutane, akwai hotel hotel da ake basu, akwai masu abinci da ake basu irin wurare daban-daban da masu soyawa da waye. To dukansu ɗin dai su ne challenges da muke samun matsaloli daga gurinsu. To muna son su ma ya zama cewa suna ƙoƙari ana warwarewa tare da su don a zauna lafiya.
Wannan ɓangaren naku na doya, me za ka ce yanayinsa da kafuwarsa da irin hada-hada daga inda kuke kawo kaya da kuma adadin mota nawa kuke sayo ta?
To, alhamdulillahi, gaskiyan magana sai dai mu ce alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah a irin yanayin development ɗin da muke samu. Domin a kowace rana mukan samu baƙin mutane waɗanda suke zuwa domin sayan kaya. A kowace rana mukan samu baƙin matasa waɗanda suke zuwa domin su ci gaba da shiga cikin wannan sana'a. Don kusan kullum sai mun registering ɗin new members waɗanda sun zo daga wasu garuruwa domin su fara harkokin. To kaga wannan yana nuna maka cewa akwai development kenan, akwai ci gaba, ko ba gaskiya ba? Kuma ka san ita doya da ka ganta tana da season ne. So haka muna da gurare kamar guda biyar zuwa bakwai da ake zuwa da kaya. A yanzu, a wannan lokacin da ake ciki yanzu, muna da gurare guda uku ne kawai da ake kawo doya. Na farko dai akwai Plateau, na biyu akwai Benue, na uku akwai Taraba, then akwai Nasarawa. Wanda dukansu a wannan lokacin na yanzu daga nan ne ake kawo kayan. To idan aka wuce yanzu aka shiga watan 7 zuwa watan 8, to kuma za a sake juyawa, za a dinga kawowa daga Kaduna, za kuma a dinga kawowa daga Ekiti da kuma Edo. To kaga abun ya sake canjawa ba zuwa sa, saboda su dama al'amarin doya season yake da shi. Idan nan garin ya ƙare, to za a sake komawa wani gari. Yanzu kaga Kaduna suna da doya amma ba ta zuwa nan saboda ba season ɗinta ba ne ba. Yanzu Ekiti da Ondo da Ogun duk suna da doya amma ba a kawo ta nan saboda ba season ɗinta ba ne. Amma da an zarar aka shiga season ɗin yanzu, za ga kuma ta nan ɗin ta ƙare. Mun kuma focusing mun koma can wancan ɓangaren ana kuma kawo su. Kuma alhamdulillah, bakin gwargwado dai a yankin Abuja da environs babu wata kasuwar doya da ta kai wannan. Kuma muna alfahari da wannan kasuwa domin dukkan al'amarin da ya kamata da ya shafi kasuwa. Zan iya ce maka a Najeriya in dai kasuwa ce za ka tarar da dukkan abin da ta tara, ba iya doya ba. Kaga dai yanzu mu a kasuwan nan akwai 'yan doya, akwai 'yan tumatir, akwai 'yan lemu, akwai 'yan rake, akwai 'yan dankalin Turawa, akwai 'yan karas da kabeji. Ko ba haka ba ne ba? Saka wayannan ƙungiyoyi ne suka haɗu suka zama guri ɗaya domin su taimaki al'umma. Domin gaskiya har ga Allah ban ce maka zan tsammanin akwai wahala ka samu kasuwar da ta haɗa abubuwa irin wannan a Najeriya. Idan ka samu kila wani yana wani ɓangaren, wani yana wani ɓangaren, amma wannan duka gaba ɗaya ne a kasuwa ne aka yi combining, aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk mutumin da ya fito daga Abuja zo cefane a kasuwan nan, kaga bai samu abin da yake so ba, to gaskiya zai wahala. Nan kusan komai akwai. In ka tafi 'yan provision za ka ɗauka cewa ai kawai kana Wuse Market ne. Haka dukkan wasu abubuwa da kake nema da suka shafi abubuwan za ka same su a nan kasuwa. Saboda haka muna cikin farin ciki da wannan al'amari, kuma muna gode wa Allah da yake ƙara bamu wannan ci gaba. Muna gode wa shugabanni da suke ƙoƙari yanayin yadda za su ƙara samun tsaro da taimakawa al'umma wajen harkoki a kasuwan nan. Masha Allah.